Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron labarun duniya tare da Tahir Amin Rajiola.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Gwamnatin ƙasar Iran ta ce tana tattaunawa kan yarjejeniyar JCPOA ne don maslahar mutanen ƙasar. A ƙasar Lebanon kuma an ci gaba da faɗa tsakanin ƙungiyoyin Falasɗinawa 'yan gudun hijira a kudancin ƙasar. Sannan za ku ji cewa Majalisar Dattawa a Tarayyar Najeriya ta fara binciken ministocin Shugaba Tinubu a yau Litinin. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta bayyana cewa za ta ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar JCPOA ne saboda maslahar ƙasa da kuma mutanen ƙasar, ba don amincewa da alƙawalan Amurka a cikinta ba. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Nasir Kan'ani yana faɗar haka a jawabinsa na mako-mako da ya saba a nan Tehran. Ya kuma ƙara da cewa matsayin gwamnatin ƙasar Iran dangane da Amurka yana nan kamar yadda yake, bai sauya ba. Iran ba za ta sake amincewa da alƙawulan Amurka ba don abin da ya gabata ya wadatar, in ji shi. Har ila yau kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Iran yana mai da martani ne dangane da murabus inda jakadan Amurka na musamman kan ƙasar Iran Robert Malley ya yi saboda wani sautinsa da ya sulale dangane da yarjejeniyar JCPOA, inda yake cewa Amurka tana son komawa kan yarjejeniyar ta JCPOA. Kan'ani ya ƙara da cewa Iran za ta ci gaba da bin tafarkin diplomasiya don farfado da yarjejeniyar idan dukkanin ƙasashen da suke cikinta sun dawo, sannan Iran ta tabbatar da cewa suna son sake raya yarjejeniyar, a shirye take ta koma a kanta, amma ba za ta ci gaba da aiki da Amurka da kuma ƙasashen Turai bisa amincewa ba, sai dai don maslahar ƙasa da kuma mutanen ƙasar Iran. Ana ci gaba da buɗewa juna wuta a sansanin 'yan gudun hijira ta Falasɗinawa da ke Ainul Hilwa na kudancin ƙasar Lebanon a safiyar yau Litinin. Shafin yanar gizo na labarai Arab News ya bayyana cewa ɓangaren Falasɗinawa masu goyon bayan Mahmud Abbas sun yi ta fafatawa da wasu masu kishin addini a cikin ƙungiyoyin Falasɗinawa a sansanin, kuma ya zuwa safiyar yau Litinin an kashe mutane kimani tara. Sojojin ƙasar Lebanon a birnin Saida a kudancin ƙasar ta Lebanon sun tabbatar da wannan labarin, sun kuma ƙara da cewa sojojin ƙasar guda biyu ne a sansanin suka ji rauni, kuma ya zuwa yanzu sun rufe babban titin da ke kaiwa sansanin, ganin har yanzu harsasai da gurneti suna tashi daga sansanin zuwa wurare makwabta da shi. Kanar Fadi Abu 8 na sojojin ƙasar Lebanon ya ƙara da cewa Falasɗinawa da dama ne sun ƙauracewa gidajensu a sansanin zuwa wurare masu aminci kusa da su. An fara faɗan ne a ranar Lahadi bayan da aka kashe Abu Ashraf Armushi, wani babban jami'in tsaro na ƙungiyar Fatah ta Mahmud Abbas a sansanin, da kuma masu tsaronsa guda uku. Majiyar ƙungiyar Fatah a sansanin ta bayyana cewa za a kawo ƙarshen faɗan ne kawai idan an miƙa mata wa'anda suka kashe Abu Ashraf al-Armushi. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Majalisar Dattawan Najeriya a yau Litinin ta fara bincike da kuma gabatar da tambayoyi ga ministoci 28 daga jihohi 25 wa'anda gwamnatin Shugaba Tinubu ta miƙa mata ranar Alhamis da ta gabata. Jaridar Premium Times ta Najeriya ta kara da cewa ya zuwa yanzu dai majalisar ta kammala bincike da kuma tambayoyi ga 'yan Rufa'i, Umahi, Adelabu da kuma Wike da sauransu. Labarin ya kara da cewa kafin majalisar ta kammala bincike kan ministocin da aka aika mata, shugaban zai aiko mata sauran ministoci daga jihohi 11 da suka rage. Kamar yadda shugabannin ƙasar suka saba dai, Shugaba Tinubu ma ya aika sunayen ministocin ba tare da ambatan ma'aikatun da zai ba su ba. A cikin sunayen 25 da shugaban ya aika wa majalisar dai akwai tsoffin gwamnoni guda huɗu, tsoffin 'yan majalisar tarayya shida, mata bakwai da sauransu.
Ma'aikatan gwamnati a jihar Oyo a birnin Ibadan na kudancin tarayyar Najeriya sun rufe sakatariyar gwamnatin jihar, inda suke neman a biya su tallafin kuɗaɗe, albashi da ba a biya su ba, fansho da kuma gratuity na wasunsu da suka makale tun shekara ta 2021 da sauransu. Labarin ya kara da cewa ma'aikatan sun hada hadda wa'anda suka yi ritaya da kuma shugabanninsu daga ƙungiyoyi daban-daban. Ƙungiyoyin dai sun hada da NLC ta ma'aikata, ƙungiyar 'yan fensho wato NUP, gamayyar ƙungiyoyin ma'aikata ta TUC da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi wato NULGE da sauransu. Har ila yau ma'aikatan sun buƙaci gwamnatin jihar ta saki sunayen wa'anda aka ƙara wa mukami na shekara ta 2021 zuwa 2022. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.